KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda gidan talabijin na Ƙauran Gwandu ke kawo muku. A halin yanzu muna nan a ofishin TKG, a inda za mu yi hira ta musamman da ɗaya daga cikin daraktocinta, wato Alhaji Abubakar Muhammad ABK, wanda an fi sani wato da suna ABK. Darakta, barka da ni.
Barka da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri.
Darakta, da ya zan wannan shiri ne na musamman da muka zo domin wato mu nemi wasu bayani gare ka na game da wannan tafiyar ta ƙungiyar nan da aka fi sani da wato TKG. Darakta, a halin yanzu wace mahanga kake ganin TKG?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya taka. A kasancewa ni ina ɗaya daga cikin daraktocin wannan tafiya mai albarka ta TKG, ina ganin wannan tafiya a mahanga ta alheri. Wato tafiya ce da ke da wata manufa ta yaɗa ayyukan mai girma gwamna ga wasu da yawa waɗanda ba su san alkhairin mai girma gwamna ba. Yanzu bari in fara maka da abu na farko. Akwai mutane da yawa da ke ganin mai girma gwamna kamar ba ma ɗan siyasa ba ne, baya da structure ta siyasa. Ina ganin mai girma gwamna tun kahin ya sa ran zai yi takarar gwamna jihar Kebbi, ban san wani mahaluki ɗaya ba da ya kai shi structure ta hulɗa da jama'a. Hulɗarsa da jama'a ita ta bamu damar muka ci zaɓe. Idan ka bincika ƙananan hukumomi 21, babu wani babban limami da bai san Ƙaura ba. Shekaru da suka wuce da yawa, ba wani babban malami da muke da shi wanda bai san Ƙaura ba. Ba wani babban ɗan siyasa ko wani dattijo ko babban sarki ko uban ƙasa da bai san Ƙaura ba. Ban san wata structure da ta wuce wannan ba. So dama yana da kyakkyawan ma'amala da mutane. To yanzu yana da kyau TKG ta wayar ma mutane da kai wane ne Ƙaura, kuma ta hanyar TKG kawai za mu iya isar da wannan saƙon. Shekaran jiya Darakta Janar Alhaji Kabiru Sani Giant ya wata magana sai da ya ban mamaki, ta burge ni. Ya ce mai girma gwamna duk lokacin da ya samu kuɗi Abuja, matsuwa ya kai sahiya ta waye ya shigo jihar Kebbi ya kashe kuɗin. Ina ganin mutane da yawa ba san haka ba. Mutumin da zai je ya kwaso garaɓasa ta demokaradiyya romonta, idan aka kwaso shi a sheko jiha, a nuna ma 'yan jiha inda romon ya yi, inda ya dosa, za ka duba da kanka. In aka ce ka lissafa ayyukan mai girma gwamna, an baka aiki. So kaga yana da kyau a yi tuni akan wannan structure ta siyasa, tsari wanda dama mai girma gwamna yana da abinsa. Ita wannan ƙungiya ta TKG tana son ta tabbatar da wannan structure it, sannan ta ƙara inganta ta ta hanyar shi ɗan adam ko sallah a masallaci, ka iya sallah, ka iya azumi, amma duk lokacin da azumi ya matso sai ka ga maluma suna taimaka tuni akan falalarsa da sauransu. Saboda me? Saboda ka ƙara zage dancenka wurin me? Wurin ibada. To wannan aiki na TKG, mahangar da nake kallonta mahanga ta tunatarwa ga masoya mai girma gwamna da kuma kira da waɗanda ba masoyansa ba su koma su zama masoyansa. Domin me? Domin ta taimaka ma mai girma gwamna, domin aka ce ayyaba kyauta tukwici, kuma ko baka iya alkhairi ba, ka yawa mai maka. Mai girma gwamna yawa jihar Kebbi komai, ita kuma TKG tana son ta tabbatar da lallai tana iya mai komai. Wannan mahanga nake kallon wannan.
Madalla, Alhaji Abubakar ABK, wato a matsayinka na ɗaya daga cikin daraktoci, ko in ce ma darakta wato na fannin printing da publication a turance kenan, ya kaka ganin su abokan tafiyar ku? Ina nuhin shugabannin waɗannan AB, wato TKG ɗin kenan?
Shugabannin wannan tafiya tamu ta wannan ƙungiya, alhamdulillahi, bara na faro maka daga harko. Ubanmu mu na wannan TKG, uban wannan tafiya, wato promoter, idan ka dube shi, surukin mai girma gwamna ne. Idan aka ce amana, ba mu san wata amana da ta wuce wannan ba, domin ɗa ne, sannan mutum ne haziki mai asali na mutunci da amana. Idan ka dawo ga shugaban ita wannan tafiya da aka zaɓa, Ajiyan Jega, za ka ga cewa idan ka duba ka binciki tarihinsa, za ka tarar da cewa mutum ne jajirtacce wanda ke da alheri, sake huska ga mutane, jajircewa ga ayyuka da kuma yabo da ƙauna ga mai girma gwamna. Yana ɗaya daga cikin ma abin da ya sa an daɗe ana meeting, ana tattaunawa, ana zaƙalo, a ɗebo wannan, a zaɓo wannan, a dibo wannan, kafin a tantance wa ka iya jan wannan ragama ta TKG, saboda yana da record mai kyau na alheri, na fara'a, na jajircewa, kuma na ƙaunar mai girma gwamna. So kaga wannan ɗai ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Idan ka dawo ga Director General ɗinmu, Alhaji Kabiru Sani Giant, jajirtaccen mutum ne da duk tahiyar siyasa in babu shi to babu tahiya, in dai akan ƙungiya ne. Ya yi suna tun daga shekarar 1999 zuwa yanzu ake gwagwarmaya da shi. Idan ka dawo ga treasurer, iyaka amana, ƙanin mai girma gwamna. Duk waɗanga mutane ne waɗanda adda kima, waɗanda babu yadda za a yi a yi wani zurmu gudu, a yi wani sheri, a yi wata tahiya wadda ba ta amana ba ga wannan tafiya ta TKG. Idan ka kawo ga sakataren wannan ƙungiya, za ka isko mutum ne wanda ya daɗe tare da kwamishinan ayyuka Muslim fiye da shekara 30, tahiya ta amana, ya daɗe tare da su, ba shi da wani rekod na zalunci ko cutarsuwa, kuma gashi haziki. In ka dubi irin wannan tafiyar da aka yi, in ka ga irin ƙwazo da yake nunawa wurin a ga cewa wannan tafiyar ta samu nasara. So kaga duka shugabanninta, ina ganin da wahala a iya samun irinsu. Idan muka rasa ɗaya daga cikinsu, wannan tafiya ta samu naƙasu. So kaga idan ka ce ya nake ganin shugabanninta, zan ce maka alhamdulillah, ba wani shugaba daga ciki, ba zan iya zayyano maka da su ba saboda suna da yawa, amma alhamdulillahi wa'annan shugabanni nata suna iyawa, kuma muna sa ran su kai mu inda aka son akai.
To, Alhaji Abubakar ABK, ƙwace shi kafa ƙungiya musamman ta ci gaba irin wannan ta TKG, dole shi fuskanci ko kuma a fuskanci wasu ƙalubale. Ban sani ba a halin yanzu, a zuwa yanzu nan, ko wannan ƙungiyar ta TKG tana da wasu ƙalubale kuwa?
To, ƙalubale ai ka san, ina ganin ko mumbarin wa'azi ka hau ka ce za ka karanta ma mutane Kur'ani da hadisi, ina ganin sai ka samu ƙalubale, bale tallar siyasa da kuma tallan manufofin mai girma gwamna. So ƙalubale kusan in ce akwai su buhu-buhu, amma dai abinda na sani ba za su yi tasiri ba, saboda muna samun korafe-korafe da damuwa da wasu abubuwa dai waɗanda ake so a kawo mana matsala domin tahiyar kada ta samu gindin zama, wanda insha Allahu za ta samu gindin zama, duba da tana da jajirtaccen shugabannin da da izinin Allah ba za su bari ta ainihin wargaje ba, saboda iyawarsu da ƙwarewarsu da kuma ayyukan da suke yi na tallan mai girma gwamna da ayyukan da suka yi na alheri. Ka san ita tahiya, shi ƙalubale idan ana son yayi ƙarfi, za a fara zaƙulo shugabanninta, sai a ce wane yana da matsala kaza, wane yana da matsala kaza. Abinda baka sani ba, kusan in ce an yi zauna meeting a jihohi daban-daban domin tattaro bayanai akan matsalolin mutane da za su iya tasowa akan shugabannin wannan tafiya. Sai da aka zauna a tebul aka hitar da wane na da matsala kaza, wane na da matsala kaza, wane na da matsala. Daga ƙarshe sai a ce kai, wane shi ya cancanta. So kaga an sa hankali, an sa nazari, an daɗe ana yi. So duk wani ƙalubale da zai taso, dama an shirya mai.
Don haka gaskiya akwai ƙalubale buhu-buhu da suke tasowa akan wasu shugabanninmu, akan ita karan kanta ta TKG. Wasu ba su sonta, wanda kuma in ba ka sonta kamar ba ka son mai girma gwamna. Don wanda ya ce maka yana talla ayyukan gwamna, ai ina ganin in ka ce ba ka son ta kamar ba ka son gwamna kenan. So kaga wannan ba abu ne wanda mu zai dame mu ba, sai dai mu ci gaba da kira gare su domin me? Domin su fahimci gaskiya. Wannan shine.
To, Alhaji Abubakar ABK, da ƙarshe, wace irin shawara gare ka zuwa ga magoya bayan ku tun daga sama har zuwa ƙasa game da irin cece kucin da ke ta yawace yawace zuwa ga wannan ƙungiyar ta TKG?
To, cece kuce kan dama ciki ne ake, kuma kira da zan yi a matsayina na ɗan siyasa ga dama, idan baka da aikin yi, to wani lokaci sai ka samo makanka aikin yi, sai ka zauna gindin benci ko bisa tabarma a majalisa ka fara surutan iska domin ka samo makanka aikin yi, saboda baka da aikin yi, baka da aikin yi. Alhaji, wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mai girma gwamna shekaran jiya aka ba matasa da mata kusan 100,000 domin me? Domin su samu jari su riƙa kansu, su daina ire-iren waɗannan zaman banza. Alhaji, duk wanda ya ji wannan tahiya ta TKG yana da ra'ayinta, to yayi ƙoƙari ya kawo kansa a yi tahiya da shi. Ita TKG tana son ta rungumi kowa, ta yi tahiya da kowa. Idan ka tsabbace kanka, ka fitar da kanka daga cikinta, shikenan, wannan kai kaso. Amma in ka fahimci tahiyar da manufarta, sai dai mu ce muna kira gare ka, ka zo ka ci romonta, ka zo ka ci romon demokaradiyya, ka zo ka kama mana a tallata mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, domin ɗa ne nagari a wannan jiha ta Kebbi. Shekara 33 da kafa wannan jiha, ba a taɓa samun gwamnan da ya inganta jiha ba ta zama jiha muka ji jiha muke irin wannan karo sai yanzu.
To, masha Allahu, Malam Abubakar ABK, godiya muka yi ƙwarai da gaske da ka samu lokaci ka bamu domin wato mu ji ta wato bakinka game da waɗannan matsaloli da kuma ƙalubale, musamman hadda shawarar da ka basuwa zuwa ga magoya bayan ku ga wato domin wannan tafiyar wato ta yi almashi kuma makiya su ji kunya. Saboda haka muna godiya ƙwarai.
Ni ma na gode.
To, jama'a masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a tattaunawa da muka yi ta musamman tare da Alhaji Abubakar Muhammad A, wanda aka fi sani da ABK, Director na Printing da kuma Publishing. Da fatar an ji daɗin wannan shirin, kuma sai a biyo mu domin wasu shirarwa namu na gaba. A madadin hukumar wato gidan talabijin ta Ƙauran Gwandu, Shatima Aliyu Haliru ne ke muku fata alheri.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.